Tambayar su a tambaya ce ta layin shari'a, ba ta layin gado ba ne, a ba ta layin mafarki ba ne. A tambayar shi ne, akwai gida da aka, ma'ana mahaifi ne ya rasu, akwai 'yan mata guda biyu, akwai kuma namiji ɗaya. Sai aka raba gadon matan, sai aka ba su gidaje kowa bibbiyu, an gane? Shi kuma namiji aka ba shi kasansa. To da alama namijin ne babba. To an sa haya a gidajen, sai zama kuɗin hayar idan an bayar, shi namijin baya ba wa ƙannan nasa, ya riƙe a wajensa. To wannan kai tsaye ba za mu ce ba daidai ya yi ba ko daidai ya yi, ko ya yi zalunci ko bai yi ba. Kun san dalili? Ƙila ba su da aure su 'yan matan. Idan ba su da aure, ko yara ne ma ƙanana a hannunsa suke, shi yake kula da su. To ƙila yana da manufar sutura da yake musu in sallah ta yi, da abinci da yake ba su, yana musu ne da kuɗinsu. Mun fahimta? To kun ga idan yana yi musu ne da kuɗinsu, ma'ana gidajensu su suke riƙe da su, su suke musu ɗawainiya a cikin rayuwarsu. Wannan idan har su ɗin yana musu abin da ya kamata na layin ciyarwa, babu gazawa, sutura babu gazawa, takalmi, sabulun wanka, abubuwa dai na buƙatar rayuwa yana musu. Ta wannan babu laifi sai a tambaye shi, wane e, kuɗin nan da kake karɓa na haya, yaya ka tsara ne? Dukka kuɗin kana yin ɗawainiya ma yaran nan da kuɗinsu ne? Shi yasa ya zama na cewar baka ba su, ko kuma me kake nufi? In kuma sun riga sun yi aure, ba a ƙarƙashinsa suke ba, ba a hannunsa suke ba, to a nan ne za mu ce ya yi zalunci. An fahimta? Saboda ai yanzu kowace tana hannun mijinta ne. Tun tana hannun mijinta, zai ciyar da ita ko zai shayar da ita ko zai mata sutura? Ba ɗaya. To a nan kam yana da kyau su je su kai wa ko alƙali ƙara, ko kuma dai wasu baffaninsu ko kawunansu su zo su shiga cikin maganar, a sa shi ya dinga ba su haƙƙinsu. Kun san ku matsalar ku mutane da yawan irin wanda ake wannan rabon gadon, wani ya je ya cinye na wani, ko wani ya je ya kwanta akan na wani ya ƙi bayarwa. Matsalar kuwai sai ku ce wai kuna tsoro zumunci kar ya rushe. To in zumuncin ya rushe ma, ai wata ran zai gyaru. Amma yaushe ne za a sadar da zumunci? In zumuncin zai miƙe sai an cuce ni. In dai sai an cuce ni zumuncin ya miƙe, kar a yi zumuncin. Gaskiya ne ai. Ba wadda dan zai maka zumunci sai ya cuce ka kuma ka zuba mar ido a ci gaba da zumuncin a haka. Ka dakatar da shi ya daina zaluntar ka. Ba shi ne in ba ku manta ba, bara na yi muku magana na ce wasu suna nan an raba musu gadonsu, yayansu ya riƙe gadon shekara 10, shekara 15, wani 20, wani ma har 30. Wai uwar tana jin tsoro wai kar ta je ta tambaya, wai har tunani take yi wai kar ransa ya ɓaci, ko kar gidan a ji haushinta, ko kar kaza kaza, kuma tana da buƙata. Wata ma sai kaga har sai ta rasu sannan in 'ya'yanta masu ɗan zuciya ne su iya zuwa su karɓa. Wasu kuma 'ya'yan nata ma marasa zuciya ta haifa, shi kenan ya ci bilis. Yaushe kowaye in zai cuce ka sannan a yi zumunci, kar a yi zumunci. Allah bai ce in za a yi zumunci sai an cuce ka ba. Ki je ki tsaya mar, ko ka je ka tsaya masa, ya cire abinka ya baka. In ma kashewa kai, dama naka ne. In ma me kai dai naka ne. Ballantana duk wanda ya wuce shekara 17, duk wanda ya wuce shekara 17.
In an yaba wa hankalinsa, za a ɗau haƙƙinsa a bashi. Amma kun san illar wani gidan ma, ke kina da gado, kin gagara magana, kin gagara cewa komai, a ƙarshe za ku ga hashi wannan ɗan uwan naki sai ‘ya'yansa bayan rasuwarsa, in kin riga shi rasuwa, idan shi ma ya rasu, ‘ya'yanki su je su ce a ba su gadonki, sai a ce ai ba su da gado, su babansu bai gaya musu ba. Mamanku tana da gado a ina? A gidan nan? Ƙarya ne, mu ba mu sani ba. Yaushe yau mutane da suke da son zuciya, kai ma uwar, ke ma uwar kina raye, ko kai ma uban, in baka dage ka ce a baka gadon ka ba sa baka, ballantana kuma. Don haka in ba wani ɗawainiya yake musu da kuɗinsu ba, a sa ya ba su. In kuka je kuma gurin alƙali, alƙali zai saka. Amma har yau matsalar mutane, in an ce wai ka kai ɗan uwanka kotu, can lallewa na ba shi da mutunci, ko lalle wancan ba ta da mutunci. To shi mutuncin yayi? Shi mutuncin yayi da ya riƙe kuɗin? Kai baka da mutunci, an ji ka kai shi kotu, shi kuma ai mutuncin yayi ko? Haka. Don haka sai a yi ƙoƙari a gyara irin wannan maganganun da nake yi. Fakar ku zanci ni ɗin kaina ba na fuskantar ƙalubale. A'a, idan ina yi cewa ake wa ina zuga ku sosai. Lokacin muna Masjidil Umma, akwai wani Alhaji da ya cinye gadon wasu, kuma suna zuwa gurin karatu. Da ya ji yadda na yi magana a kan gadon, na yi faɗa, na yi faɗa, na yi faɗa, suka je suka tayar mar hankali, sai ya ba su gadonsu. Yana cikin wanda ya ce ya kamata wai a dakatar da ni inda yana wa'azi a gurin, saboda to ina yin magana wadda ta shafi, a gane ai, wanda ta shafi irin danniyar da suke yi. Yaushe wace irin rayuwa ce? Me abin ma ya rasu, ballantana kai. Kai ma in ka zuba ido akan haƙƙin wasu za ka mutu wallahi. Gara ka ba su rabanka, Allah ba zai hana ka ba. Allah ya taimake mu, wallahu a'lam.